Aha Edutainment.
Aha Edutainment.
Gabatar muku da.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillahi, ina ƙara godiya ga Allah Ubangiji da ya ƙara sada mu da ku a wannan lokaci domin ci gaba da bada gudunmawa game da bayanai akan cututtuka tare kuma da fa'idoji a kai. To insha Allahu za mu ɗauki ɓangaren 'ya'ya mata game da wasu cututtuka da kuma yadda ciki yake samuwa da kuma yadda ake samun matsaloli ga zubewar cikin da kuma wani sa'in mutuwar jarirai. Dai wani ɓangare za mu ɗauka mu yi saboda abin yana da yawa, in za mu yi sati ɗaya ba za mu iya kammalawa ba, saboda wani abu ne wanda shi a ɓangaren gynecology, al'ilmu amradin nisa gabaki ɗaya. To sai dai mu ɗauki wani ɓangare don yi bayani. To don haka kuma a yau muke so mu fito da wani abu na ɓangaren ilmukanmu da muke da su, wanda har muna da makaranta da muka buɗe wadda take da suna Annur Institute of Training Islamic and Herbal Medicine. To wadda muna tallata wa 'yan uwa waɗanda suke kallon mu ko kuma suke sha'awar yin wannan harka ta ɓangaren Islamic medicine, da kuma wanda suke sha'awar shiga jami'a domin karanta wasu ɓangarori. To in Allah ya sa mutum ya rajista da mu, to akwai makaranta tamu da muke koyar da karatuka kamar haka. Na farko akwai ɓangaren physiology and anatomy da muke yi, sanin sassan jikin mutum, wanda mutum ko zai karanta shi a jami'a zai taimaka masa. Akwai endocrinology, ilimin sanin ruwayen jikin mutum. Sannan akwai ɓangaren hematology, ilimin sanin jinin jikin mutum da kuma sanin gudanar cututtuka. Sannan kuma akwai abin shi a ɓangaren shi ma gynecology, al'ilmin amradin nisa, shi ma wannan akwai ɓangaren sa da shi ma muke koyarwa. Sannan akwai ɓangaren pharmacology, ilimin danas, ilimin sanin magunguna tare kuma sanin ɗabi'a, yadda za ka iya yin karantar magunguna ka je ka buɗe harka irin wannan ta Islamic, ko kuma as a family man ka ringa taimaka iyalanka ba tare da ka sha wahala ba. Sannan kuma akwai ɓangare na ɓangaren biochemistry shi ma da muke koyewa. Sannan akwai ɓangaren acupuncture ma shi ma da muke so mu buɗe a nan gaba, da ɓangaren kuma cupping therapy, wato hijama, koyar da ƙaho ta hanyar zamani tare kuma da wasu magunguna, da kuma acupuncture, koyar da ilimin sanin destination na jijiyoyi, ta yadda kuma za ka iya magance wata buguwa ko wani karciya tare da irin wannan ilimi na ɓangaren allurori, wanda insha Allahu a nan gaba za mu ɗan faɗi wani ɓangare daga wannan ɓangaren. To wannan shine tunatarwa da kuma tallata ita wannan makaranta, tunda muna yi, to amma kuma gaskiya ba mu taɓa faɗar ta a YouTube ba gaskiya. To muna yanzu tunatar da mutane cewa akan cewa ga wanda yake sha'awar yin rijistar makarantar, to zai iya tuntuɓar mu a lambar waya wadda muke bayarwa a YouTube, ita ce wannan 08090513512. To insha Allahu wannan shi ɗan takaitaccen togiyar bayani da zamu yi. Don haka insha Allah yanzu za mu ɗora a irin gudunmawa da muke bayarwa game da cututtuka tare kuma da faɗakarwa akan sassan jikin ɗan adam. To don haka insha Allahu yau za mu ɗauki, kamar yadda na faɗa a baya, ɓangaren 'ya'ya mata, yadda jariri yake rayuwarsa a cikin mahaifa da kuma yadda ma ainihi ake samun ɗan. To mu sani cewa kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake ƙara faɗa a cikin Alƙur'ani cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sannan kuma Ubangiji yana cewa ya halicci mutum da aljanna domin me? Su bauta masa. To ta yaya wannan halittar ɗan adam take kasancewa? Shine ruwan nuɗufa da Ubangiji ya sanya a jikin ɗa namiji kuma ya sanya shi a jikin 'ya'ya mata. To don haka yau za mu sani cewa a lokacin da mutum ya tafi zuwa ga iyalinsa zai yi mu'amala da su ta aure, cikin hikima ta Ubangiji, idan har ɗa namiji ya sadu da matarsa, To akwai inda yake zuba mata ruwan sperm, inda gabansa yake tsayawa, wanda ake kira da unuqir rahim, wato cervix kenan. Duk wata daudala da ɗa namiji zai yi, a iya nan gurin zai yi wanda dole tasa, ba zai wuce nan gurin ba. To wannan ƙarshen inda gaban ɗa namiji yake tsayawa, to a nan ne ake samu cewa idan ya kawo yake zuba mata ruwan sperm. To wanda ruwan sperm ɗin yana bin wannan kwaroron da Ubangiji ya halitta, yana tafiya a hankula, yana tafiya a hankula, har ya tafi zuwa cikin mahaifa. To a wannan lokacin idan an samu cewa ƙwan halittar ƴa mace na ɓangaren ovum ya jiyo ƙanshin wannan ruwan sperm ɗin, to yana gangarowa daga ovaries gland, wato gudatul mabida, ya biyo fallopian tube, yana tahowa a hankula hankula. Shi kuma wannan haiwanul manawi, wato ruwan ƙwan halittar ɗa namiji, yana bin sa zuwa nan fallopian tube ɗin, sai ya bi shi zuwa can. Idan suka haɗu, wanda Ubangiji ya ƙaddara cewa ya shiga ciki, to wanda shi ne Ubangiji zai yi halittar ƴa mace ko kuma ɗa namiji. To sai ya to da shi, ya dawo da shi zuwa cikin farfajiyar cikin mahaifa, wato ita ce arrahim, wato uterine kenan. To a nan ne an riga an samu cewa haiwanul manawi wal bawaidatu, wato ƙwan halittar ƴa mace da kuma ƙwan halittar ɗa namiji, wanda an samu cewa su ma kamar sun yi aure ne. To idan ya zama da cewa an tsinci kai a cikin wannan yanayi, to sun haɗu guri guda, to shi muke kira da abin da ake kira da implantation, wato zar'ur rahimi, wato shukar mahaifa kenan a Hausance yadda za mu gane. Wato wannan shi ne yake nuna wa mutane cewa mace fa ta ɗauki ciki a wannan lokaci. A wannan lokaci ne yanayin jikinta zai fara canjawa, saboda Ubangiji zai aiko da wasu halittu da ake kira da cell gamete and cell zygote. Suna zuwa su lulluɓe wannan ƙwan halitta, sannan kuma su fesa masa wani zafi, ta yadda ta haka ne yake iya canjawa. Sannan kuma wani ƙwan halittar idan ya zo daga baya ba zai iya shiga ciki ba, saboda shi wannan Ubangiji ya riga ya ba shi kariya, kuma da shi ne za a yi halitta. Idan haka wannan zafin da aka fesa masa yake jikinsa, to ba zai ba wani ƙwan halittar damar ya zo ya raɓi wannan ba. Shi ne kamar yadda Ubangiji yake faɗa, misalin wannan cell zygote ɗin da kuma cell gamete, su suke caccanja yanayin ƙwan halitta daga wannan ruwan maniyyi ya canja ya koma jini, ya koma tsoka, ya koma ƙashi, kamar yadda Ubangiji yake buga misali a cikin Suratul Hajji: ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'si fa inna khalaqnakum min turabin summa min alaqatin summa min nutfatin summa min mudghatin mukhallaqatin wa ghayr mukhallaqatin linubayyana lakum, kamar yadda Ubangiji yake faɗa a cikin Alkur'ani. To wannan cell gamete ɗin da cell zygote ɗin su ne suke caccanja wa'annan abubuwan, suke canjawa daga wannan yanayi su koma wannan yanayi, daga wannan yanayi su koma wannan yanayi, ba tare da Ubangiji ya gaza gurin samar da wayannan abubuwa ba. To a haka ne kuma suna canjawa, Ubangiji yana yin halittarsa, yana yin halittarsa, yana yin halittarsa. To daga nan ne kuma sai a samu cewa kowane tsiron gaɓa yana fara fitowa a jikin mutum. Sannan kuma Ubangiji sai ya halittar da wasu abubuwa kamar fara zubowar jinin jijiyar cikin mahaifa, wanda ake kira da uterine blood vessels. Wannan jijiyoyi ne cikin mahaifa wanda suke nasar wannan ƙwan halittar, ta haka ne yake iya rayuwa, yake girma. Sannan kuma Ubangiji yakan tsirar da mai umbilical cord, wato jijiyar cikin mahaifa wadda ta ciki ne jariri yake iya cin abinci daga cikin mahaifiyarsa ba tare da ya samu matsala ba. To a wannan lokaci Ubangiji zai ci gaba da yin ikonsa daga wannan ɗaukar cikin har zuwa lokacin da mace za ta haife shi, kamar yadda ya faɗa, wa hamilu wa fisaluhu salasuna shahara a cikin Alkur'ani. To wannan shine ɗan taƙaitaccen bayanin da za mu yi, mun yanke wasu abubuwa, to amma dai don mutane su fahimci abubuwan a taƙaice. Sai kuma mu ɗauki ɓangaren menene yake haifar da zubewar ciki da kuma ko kuma a ce kaman ɓarewarsa. To na farko dai akwai abin da ake kira da wannan miscarriage, ɓarewar ciki. Akwai abin da ake kira da hypothyroidism, wato wani ruwa ne da Ubangiji ya sanya a wuyan mutum wanda ake kira da thyroid hormone, alharmon darƙiya.
Wannan ruwa na thyroid hormone shi ne yake yin ƙaranci a jikin mace ko kuma yayi yawa, wato an samu imbalance ɗin shi. In aka samu wannan imbalance, ta haka ne yake iya shafar ƙwan halitta wanda yake cikin mahaifa, zai zama cewa ƙwan halitta nan dama bai ƙwari ba, kawai sai ya mutu. Sannan abu na biyu, akwai abu da ake kira da alharmunar rahim, wato progesterone hormone. Wannan wani ruwa ne da Ubangiji ya sanya shi a cikin mahaifa, yake kula da mahaifa da kuma ƙwan halitta, wanda ƙwan halittar yana kansa ne tare da kuma ruwan estrogen. Idan aka samu cewa wannan ruwa shi ma ya yi ƙaranci ko ya yi yawa, an samu imbalance, ko kuma ya ƙone, to ƙwan halitta zai ƙone, saboda Ubangiji dama ya ɗora shi ne a kai don domin ya ringa yin rayuwa, yana ba shi kariya. To sai ya haifar da me? Sai ya haifar da zubewar cikin. Sannan kuma akwai ɓangaren cutuka na ɓangaren iltihabul farj, vaginitis, wanda suna cikin cutukan ɓangaren PID, STI da kuma STD, wato pelvic inflammatory disease, da kuma ɓangaren sexual transmitted infection da kuma sexual transmitted diseases gabaki ɗaya. Su ne ɓangaren su chlamydia da abin da shafi ɓangaren su candidiasis, wanda suke taɓa gaban ƴa mace tun daga gaba ta farko ta ɓangaren labia majora, ɓangaren labia minora, har zuwa ɓangaren su vulva, zuwa ɓangaren unuqir rahim wato cervix, kuma ɓangaren uterine ɗin ita kanta cikin mahaifar, har zuwa fallopian tubes, da ɓangaren abin sha ɓangaren gudatul mabida, wato ovaries gland kenan. To idan aka samu cewa wannan ƙwayan cuta sun yi katutu a wannan ɓangaren, to sai zama cewa ƙwan halittar ma ba zai iya aikinsa yadda ya kamata ba, zai iya zubewa, zai cikin ma zai iya zubewa gabaki ɗaya, sai mace kawai ta fara zubar da jini gabaki ɗaya, saboda mahaifarta ba ta da kariya ga ƙwayan cuta gabaki ɗaya. Sannan abu na huɗu, sanyi gonorrhea da ake faɗa yana taimakawa ne gurin zubar da ciki, ko kuma shi ma in yayi ƙarfin da zai iya zubar da cikin, yakan iya zubar da cikin, ko kuma ma me ya hana ƙwan halitta zama gabaki ɗaya, ko kuma ma ya hana mai samun cikin gabaki ɗaya. To daga nan mace ta tsinci kanta a cikin wani yanayi. To amma abin da za mu tuna cewa akwai abubuwan da mutane suke halaƙanta su da sanyi, wanda kuma ba haka ba ne. Wani sa'in sanyi shi kaɗai baya iya wa jikin mutum illa in ba ƙarfi ya ba, sai dai ya zo ya haɗu da wata ƙwayar cuta. Yanzu misali, kamar ana samun kullewar wuyan mahaifa, unuqir rahim, cervix, ana samun cervix blockage ko a samu cervix tumor. Ruwan sperm ɗin ɗa namiji in ya zo ba zai iya wuce a cikin mahaifa ba. Idan an yi saduwa an tashi, sai ruwan sperm ya ringa dawowa. To wannan kuma kumburi ake samu na tumor na alwaramu, ko kuma a samu blockage ya matse. Abu ne dama da yake a haka a buɗe, to kuma sai aka samu cewa an samu wannan kumburin ko ya kumbura, sai a samu ya haka. To kaga wannan matsala ce wadda ba ta da alaƙa da sanyi, sai idan an yi gwaji na ɓangaren pelvic examination, ko kuma a yi cervix examination, ko kuma a yi vaginal examination. Ta haka ne za a iya gano cewa wata matsala ce ga baki ɗaya. Idan ka ɗauki maganin sanyi ka ba mutum, ba zai iya warkar da shi ga wannan matsala ba, tunda ba abin da shafi ɓangaren ba ne. Ita wannan matsala idan an same ta ta ɓangaren blockage of cervix, to ruwan sperm ba zai iya shiga ba, ba za a iya samun rabo ba. Sannan abu da muka za mu ɗauka, matsalar samun ciki da muka faɗa da kuma zubewar ciki. Sai abu na huɗu, menene yake haifar da, don mu taƙaice abin nan, menene yake haifar da matsalar mutuwar kuma jariri a cikin mahaifa? To ana samun ƙwayar cutar bacteria na ɓangaren abin da ake kira da uteritis ko kuma endometritis, wato iltihabu binatar rahim, wadda take kama farfajiya cikin mahaifa. Lokacin da aka ce ta kama farfajiya cikin mahaifa, tana fara ɗaukar zafi a cikin wannan mahaifan ne. Daga nan kuma idan mutum bai farga ba, mace bata farga ba, ta faɗa ta je asibiti, to sai gurin ya fara ɗaukar zafi. Daga nan ne kuma ake iya samun fashewa, ko kuma a samu kamar ulcer ta cikin mahaifa, wani miki sai ya fito. To daga nan mahaifa ta samu rashin lafiya, daga nan ne za ta iya fara yin yoyo. To daga nan ne kuma jariri zai iya rasa irin sinadaran da yake buƙata ga jikin mahaifiyarsa. To daga nan ne sai a samu tsinkewar jijiyar mahaifa wadda ake kira da umbilical cord. To idan irin wancan an samu tsinkewar wannan jijiyar mahaifa ɗin, to kaga jariri ba zai samu abin da yake ci ba, daga nan sai ya mutu. Idan kuma aka samu cewa mahaifar ma ta huje, sinadaran da suke ba shi kariya a cikin mahaifa su ma gabaki ɗaya za su tafi ne gabaki ɗaya, sai a samu jariri Ya mutu. Sannan kuma akwai abin da ake kira da amniotic fluid da pelvic cerebrum na ɓangaren shan ruwan cikin mahaifa da jariri yake yi. Idan ya zama cewa jariri ya sha wannan cikin ruwan mahaifa, an samu accident, cikin hikima ta Ubangiji, sai zama cewa mace ta haifi jariri a mace, ko kuma tun kafin lokacin haihuwarsa ma ya zama na cewa ya rasu. To wannan shi ɗan takaitaccen bayanin da za mu yi, mun riga mun tsallake wasu abubuwan. To amma don mu taƙaita abubuwan namu kuma mutane su ɗan fahimci inda muka dosa, duk da ba komai muka faɗa ba, za mu taƙaita bayanin namu a nan insha Allahu. Domin ƙarin bayani da neman fa'ida, dukkan wasu tambayoyi da mutum yake buƙata, zai iya tuntuɓar mu a nan waya kamar haka ta 080 90 51 35 12. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Idan an ji daɗin wannan bidiyon, danna like, sannan ka tura abokai don su ma su ƙaru. Yi subscribe domin samun sabbin bidiyo.